Kano gari ne da ya kafu sama da shekaru 1000 da suka shuɗe, kuma akwai mazauna daban-daban da suke zaune a Kano tun lokaci mai tsawo a wurare mabambantan juna a sakamakon albarkar ma'adanai da ƙasar noma, wanda hakan ya taka rawa matuƙa wurin kwararowar baƙi daga ko'ina zuwa wannan gari, abin da ya baiwa garin samun tagomashin sana'o'i iri-iri na gida da na baƙi, kamar irin su kilishi. Ko ta yaya aka samo wannan hikima? Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na waiwaye. Shirin waiwaye shiri ne wanda yake ɗauko mana abubuwan da muka gada. Wasu sun gushe, wasu kuma ana yi. Ko ban ce komai ba, yadda kuka ga shimfiɗa, karan gado da shimfiɗa a kai, kun san cewa mun zo wani waje wanda za mu nuna yadda ake aikin kilishi. Kuma wajen nan unguwar Agadasawa, wanda Agadasawa an san su da wannan aiki na kilishi. Don haka idan kuka biyo mu daki-daki za ku ga aikinsa tun daga kawo naman da yadda ake fasalta shi da yadda ake aikin kadda yan karar da ku. In kuka biyo mu duk za ku gani wannan aikin daki-daki.
Kilishi wani nama ne wanda ake busar da shi. Bayan an busar da shi a sa masa kayan yaji. Kayan yajin nan in ya bushe ɗin, an tsoma shi ya bushe, sai a zo a gasa. Daga gashin nan kuma sai ci. Matakin farko na yin kilishi shine a cire duk wata kwata da take jikin naman, domin wannan kwatar tana iya sa shi ya yi tauri, ko kuma in ka zo kai kanka za ka gasa ka ga ya ƙadandane. Saboda haka amma cire wannan kwata da ake yi, wannan shine mataki na farko na yin kilishi, yana hana shi yayi wannan tattarewar kuma ba zai tauri ba. Daga matakin cire kwata shi kenan sai kuma a zo fasali. Kamar yadda Hausawa suke cewa fasali shine gini. Fasalin nan ya danganta da ɗan nawa nawa za ka yi. Za ka yi 'yan 1000 ne ko 'yan 2000 ko 'yan 5000 ko 'yan 10,000 goma. Saboda haka wannan tsarin fasalin shi za ka bi ka yanka yadda kake da buƙata. Daga fasali sai yanyana, wacce Sakkwatawa suke kiranta lelaya. Yanyanan nan za ka bi kusurwa kusurwa ta naman kana yanyana shi, ka yanyana shi har ya kai gejin ka abin nan ka haɗa shi. Daga yanyana sai shanyawa. Ta kuma shanyawan nan ana yin ta ne a kan karan gado. Idan aka shanya shi ana samun gyaɗa wacce take an cire mata mai, sai a yarfa masa. In aka yarfa masa sai kuma ya zamanto in ya bushe za a zo a ɓaɓɓare shi daga kan karan gadon. In aka ɓare shi sai tsomi. Tsomin nan shi kuma ana yin sa ne da gyaɗa wacce ba a cire mata mai ba, kamar irin wacce ake yin kunun gyaɗa ɗin nan. Da ita shi ta kuma da ita ake tsomin. Saboda haka ana haɗa mata kayan yaji. Bayan kayan yajin nan da shauran abubuwa da muke haɗawa muke yi da shi. Saboda haka daga shi sai ka haɗa ka dama. In ka dama kamar yadda ake dama kunu, in yayi kauri ya zamanto babu ya dai ɗan tsinke za a ce, sannan sai a tsillama shi kilishin a cikin wannan romo, tunda muna kiransa in an dama ɗin ana kiransa romo. Saboda haka in ka tsillama shi a ciki sai kuma ka zo ka kuma mai da shi kan karan gado na asalin ɗanye da aka sa. To a sannan in ka sa shi za ka bar shi sai ya roman wannan roman da aka tsoma da shi ya tsane. Sannan sai ka zo dai wannan dai roman za ka zo ka ɗan tsinka masa ruwa, sai ka zo ka ƙaƙƙara masa.
Saboda sinadarin da ka harhaɗa ya kuma kama jikinsa. Daga matakin a tsomi da abin nan da aka yi, za ka bar shi ne ya bushe. In ya bushe sai ka zo ka tattare. Ka tattare sai ka zo ka haɗa garwashin wuta. In ka haɗa garwashin wutarka da wayarka da ake gashi da ita, wata ta musamman ce, saboda haka sai ka zo ka yi wannan gashin a kan garwashin wutar. In ka gama gashin nan, za ka ɗan zuba shi a kan ɗan ƙaramin gado. Ka zuba a kan ɗan ƙaramin gado sai ka bar shi ya sha iska, sannan sai ka tattare sai kuma ci.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa kuna kallon wannan shiri na waiwaye a inda muke nuna muku yadda ake aikin kilishin nan daki-daki. Sai ku ci gaba da biyo mu, amma sai bayan mun dawo daga takaitaccen hutu. Ku biyo mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin dai mu tafi hutu muna nuna muku yadda ake aikin kilishi. Sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin me za mu kawo muku. Tsomi ana fara shi ne ta hanyar kwaɓa gyaɗan da ba a cire wa mai ba, sai a saka jawa domin samun launi, sai a saka barkono, sai dakakken kanumfari, sai dakakkiyar citta, sai masoro, sai sukari. Waɗannan su ne kayan haɗin tsomi. To daga nan kuma sai a kammala tsomin da ɗayan abubuwa huɗu da za a lissafa, ko dai dabino, ko barkono, ko aya, ko zuma, ko yaji.
Waɗannan abubuwan da na ce ma tsomin dabino, kowanne yana a matsayin sinadari ne, wanda duka abubuwan da ake haɗawa sun haɗu a cikin wannan tsomin. Kawai in an ce na dabino, to sai a keɓance shi da dabinon bayan an haɗa masa waɗancan kayayyakin. In an ce na citta ko na tafarnuwa, bayan an haɗa masa wancan kayayyakin, sai a kuma daɗa wannan ita tafarnuwar don ta fito da an ji zai amsa sunansa cewa wannan kilishi ne na tafarnuwa ko dabino. Wannan duka nau'in da na gaya maka, akwai nau'in da ya yi gamayya da duka idan ka zo wannan masana'anta za ka same shi a wajen kowa. Kamar nau'in normal kenan wanda yake ɗauke da barkono da citta, wannan za ka same shi a ko'ina. Amma wa'incan nau'o'in yana danganta da kowa yanayin kwastomansa. Wani kwastomansa sun keɓanta da cin mai dabinon, to haka za ka same shi a wajensa. To sabida haka nau'in barkono da citta ya fi tafiya a kasuwa gabaki ɗaya, shi ne wanda ya daidai da al'umma baki ɗaya suna son sa.
To, kamar yadda dai muka ji magabata na faɗa, kilishi ya samu ne ta hanyar kamar yaƙoƙi da aka yi na baya can. Saboda haka ana busar da, ana shanya nama ya bushe, sai ya zama guzurin mayaƙa wanda za su yi in an je an samu zangon da za a tsaya. Saboda haka wannan za a ɗauko, maimakon a tsaya sai an yanka dabba an abun nan ɗinta, wannan shi zai zamanto shi ne abin sinadarin ci a lokacin.
Wannan aiki na kilishi abu ne na gado na kakanni da magadan suke alfahari da shi, kuma sun gina alaƙa ta kasuwancin kilishi da dukkan sassan ƙasa Najeriya da ƙasashen Afirka, ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Asiya da ƙasashen Turai.
Na zo unguwar Agadasawa inda nake saran kilishi, saboda ka san kilishi ana son shi da yawa. Shi yasa ina siya, ina sara ne don ina kaiwa wasu garuruwa daban-daban, kamar su Lagos da Abuja da su Ghana, duk ina kaiwa. Duk inda ake so ma ana delivery. Ina da friends ne waɗanda suke ƙasar waje. To yawanci idan suna buƙatar abu sai su ce na siyo musu kilishi na tura musu. To na ga abin ne suna yawan siyan kilishin. Ka gane ko friends ɗina da suke zuwa daga Lagos haka ko suna buƙata haka za su ce na siya na tura musu a Lagos. Shine na ce to tun da dai ana buƙata ni ma bara na zo na sara na fara siyarwa.
Da farko dai ga dama ne a gurin mahaifina. Shi na taso na gani yana yi, na ke bin sa tun ina kallo ina kallo har ya zamto muna yi tare. To yanzu ma baya raye, amma dai still na ci gaba da yi ina yi. Kuma ga ƙannena su ma sun taso a bayana tun suna kallon mahaifin namu ya ne ga su sun zo suna ganina ina yi, yanzu muna yi tare da su.
Wannan kilishi namu na Agadasawa ba ƙasar da baya zaga. Tunda yanzu na a yau ɗin nan ne an ba da oda zan kai shi Kamaru, in Allah da za a kai wani kuma za a kai wani Ghana. In muka ce ga iya ƙasa ƙasan ma dai mun tauye, ba mu san ma inda Allah yake kai shi ba, tunda wannan ka aka sai shi ba baka san inda za a kai shi ba. Amma mu dai a nan ɗin nan ba inda ba a kai, ba a samu da oda mu kai tasha a kai shi inda ake da buƙata.
Ai Agadasawa ba iya kilishi ta tsaya ba. Duk wanda za ka ji an ce ya ce Agadasawa a kai na Agadasawa, wani yana iya cewa Agadasawa 'yan goro. Kuma bacin kilishi akwai dambun nama, akwai tsire, akwai soye, duk da 'yan Agadasawa. Wani bai iya kilishi ba ɗan Agadasawa ne, tsire ya iya, wani soye ya iya, wani dambun nama ya iya. To ka ga ai abun alfaharinmu yana da yawa a unguwar, ba iya kilishi ba ne.
Yanzu dai shine abin da ake yi. A to yayi. Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon shirin Waiwaye a inda yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo.
Mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan yadda ake aikin kilishin nan daki-daki. Sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin me za mu ci gaba da kawo muku a wannan shiri na waiwaye.
Zamani ya kai zamani, kusan ta da shi kilishin tun ana yin sa ana zubawa a kata, wani abu ne kamar ƙasan ƙwarya da ake yanke shi ana zuba kilishin ta tun a kai. Zamani yana ci gaba aka dawo kan faranti, daga faranti aka dawo kan irin glass ɗin nan, amma a lokacin ma na katako, yanzu kuma ga irin na wanda ake yi yanzu. Kuma abu na biyu na ci gaba ma da aka daɗa samu, da takarda ce kawai ake amfani da ita a ɗaure ba tare da ka sa leda ba. To yau da gobe ta sa aka samu wani ilimi na daban cewa sa ledan nan kafin ka sa takarda ina ƙara wa shi kansa kilishin wani ɗanɗano, domin man da yake jikin gyaɗar takardar ba za ta zuƙe wannan man ba.
Kilishi nama ne da yake daɗewa bai lalace ba, domin in dai ya bushe yadda ake so, to lallai yana ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba. Matuƙar dai an bar shi ya bushe sosai, saboda yanayi yana da tasiri ga bushewarsa, ma'ana rana da iska ana so su taɓa shi sosai.
Aikin kilishi ni a inda na riske kaina a cikinsa ba wanda baya bani sha'awa a ɓangare na, amma dai abin da zai zama na kamar abin bajinta a harkar kilishi ba ni ɗin ba ko kai ɗin kanka idan ka ga ina yin sa za ka fi so ka ga ina yin yana shi, wanda in ba dai a cikin abun kake ba ɗan gado ne kai, wannan abun shine abin da yake ya fi kowa bawa mutane matsala ko in ce ƙalubale.
Kilishi a lokacin bazara da lokacin kaka, lokacin sanyi kenan, kowanne da nasa tsarin. In ka ɗauki kilishi na lokacin garjin rana, shine lokacin bazara, za ga cewa kilishi ina bushewa nan da nan. Bayan ya bushe nan da nan, za ka iya ma sarrafa shi a ranar ka tsoma ka gasa da komai. To shi kuma na lokacin sanyi, za ga cewa duk sinadarin jikin naman baya fita daga jikinsa, yana nan a jikinsa saboda sanyi ne. Ziko zafi zai sa ruwan ya dinga tsiyayewa, ruwan naman. Kuma ya ɗaya daga cikin abin da yake sa naman yake yin ɗanɗano. Saboda haka idan lokacin sanyi ne shi kuma za ga wannan ruwan naman baya fita. Kuma da wahala ka samu naman ya samu wata matsala a lokacin sanyi. Sam ba za ka same shi ya samu matsala ba. Zai iya yin kwana 3, 4 ma baka yi aikinsa ba, bai yi wani abu ba. Amma lokacin zafi baka isa ka bar shi yau gobe ka ce baka yi aikinsa ba, sai ya lalace.
Kilishin Agadasawa yana da tasiri a duk faɗin duniya, saboda ɗanɗanonsa ma daban ne ga duk wanda ya san shi, domin kuwa ana tafiya da shi ƙasashen duniya kamar su China da ƙasashen Turai da Amurka. Sun zamanantar da aikin kilishin ta hanyar kafin sanya shi a takarda, sukan sanya shi a leda sannan su saka takarda su nannaɗe shi.
Gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata, sana'ar kilishi ba iya sana'ar maza ba ne ba. Aka ce what a man can do, a woman can do better than that. So za ki iya zuwa ki sari kilishi, kuma akwai riba da yawa a sana'ar kilishi. Kar ku yi tunanin ko babu riba. Ga daɗi ga riba, za ku ji daɗin sana'an nan. Insha Allahu in an fara. Duk abin da kuke ganin maza suna yi, insha Allahu mu ma mata idan muka sa a ranmu za mu iya. Kuma za su yi tafiya sosai da sosai insha Allahu. So ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa akan ku zo a fara sana'ar kilishi kowa da kowa mata.
To, a yayin da rana take rufewa a saman Kano, kun ga wannan aiki mun zo tun daga yadda ake ɗauko wannan nama tun daga ɗanye ake kawo shi nan, ake zuwa aikata shi, a zo a fasalta, a yi shanya, a yi tsomi, har a zo kan gashi, sannan a zo yadda ake naɗe shi. Da suna sa takarda, yanzu kuma aka samu ci gaban saka leda sannan a saka takarda, kuma sun faɗa muku duk irin ƙasashen duniya da suke kai shi. Kun ga yadda ake yi da wannan kilishi. To a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar, nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na waiwai.